Sai dai ki ta suma in gaya miki, amma wannan auren in dai ina raye ba za a yi shi ba. Shakiya bakar daga. In dai yarinya in gaya miki, in dai ni ce mutuwa zaki yi bakar kadara.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta zama bako.
Wani irin shashanci ne da rashin mutunci nake gani haka? Baki da hankali ne? Wani irin dabbanci ne wannan nake gani?
Ya bani da shi.
Baki da shi? Wuka zaki ɗauka kina nufin ki caka mata ki kashe ta? Kashe ta zaki? Baki da hankali?
Ya bani da shi. In dai har akan son ka ne.
Lalle lalle kin cika dabba, kin cika mara hankali wadda bata san abin da take ba. Zaki ɗauki wuka akan soyayya ki je ki kashe wata. Wani irin dabbanci ne yake damun ki? Wani irin hauka ne da rashin hankali yake damun ki? Fice min da gani daga nan. Fice na ce.
Ke kuma kar ki yarda mu haɗu sai na ga bayan ki.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja riƙe kai mutunci murmushi tukwici ne, waye ya tantance wanda shi yake zaune.
Mu be out of her sense. Dabba kawai mara hankali.
Anisa,
Shi fushi fusata ne,
dan Allah ina son in sani me yasa kika tsani Abdulmalik ne haka?
waye ya kankane bai ɗau hukunci ba, to duniya kenan.
Anisa, wai dama akan wannan abin kaɗai kika tsani Abdulmalik haka?
Mara juriya bar shi.
Amina kenan, so ma kike ki nuna min wannan zancen duk abin wasa ne? Duk cikin makarantar nan waye bai san clique ɗin guy ɗin nan ba da rashin mutunci ba su da kirki. Amma har kike yaban Abdulmalik?
No, ba haka ba ne. Ni abin da nake dubawa, ina so ki gane cewa Abdulmalik mutumin kirki ne. Ya taimake ki a rayuwa. A yanzu haka da jininsa kike rayuwa. In ba don taimakon Abdulmalik ba, da a yanzu Allah ne kaɗai san halin da kike ciki.
So kike ki gaya min raina a hannun Abdulmalik yake ko kuma a hannun Allah?
Ko ɗaya. Ki yarda da ni, still Abdulmalik mutumin kirki ne.
Amina kenan, kin dage akan sai kin kare wannan gayan. To, saurare ni kiji, me zaki iya cewa akan wannan?
Ba girman ki ba ne a matsayin ki na ƴa mace, aga kuma kina faɗa da maza.
Da kyau, dan gidan Malam Shehu Islam, ai dole ka lauya murya ga ka mai abokanaye, ai dole ka kare su.
Ni na faɗa, na ce wannan yarinyar za ta yi daɗin harka, ko akwai abin da zaki niki.
Shikenan, gashi yanzu ya faɗa. Me za ki iya yi akai? Kawai ki ja jiki ki tafi, wannan shine abin da za ki iya akai.
Ba fa wasa yake ba fa. In ba dan na gudu ba, da rungume ni za su.
Anisa kenan. Lokacin da aka yi abin, ina gurin. Domin kuwa duk abin da aka yi ina sane.
Kina gurin?
Ƙwarai da gaske. Kana nufin wai duk abin da muka faɗa nan kaji?
Na ji komai Amina, dan na kai minti 10 a nan.
To sai me in ka ji? Sai me? Dama ai so nake ka ji, shi yasa na faɗi hakan.
Anisa kenan, kin ga yanzu sai ki janye tsanar da kike masa. Kamata ma yi ki gode masa akan abin da ya miki. Kuma ya zama wajibi ki je ki nemi gafararsa, ki kuma gode masa akan ceto rayuwarki da yayi.
To duniya kenan bata san gwani ne ba, mara juriya bar shi bai gane hanya ba, kansuwa na ɗoki ba a san dalili ba.
Ke Rukayya. Rukayya, ke ni nake kiran ki a nan.
Ke baiwar Allah, ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye, me ke tafa da ke?
A wasu lokutan sanayya ba ta da wani amfani ko tasiri. Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama.
To tafi kanki tsaye akan abin da ya kawo ki.
Kar ki ɗauka kiran sunanki da na yi ko zuwa ƙofar gidanku da na yi, ki ɗauka na san ki. A'a.
Ba ni da lokacin ɓatawa da ke a nan, domin kowane lokaci Ina ba wa lokaci muhimmancinsa, kuma ina yin abu a kan lokaci.
Me yasa kika zaɓi soyayya ki ta cikin ruwan sanyi bayan ke ɗin mai zafi ce?
Duk da na kasance mai zafi, na fahimci ba komai ake nuna wa zafin rai ba.
Allah ne ya kaddara sai na taimake ki. Za ki nasarar soyayyarki, amma kuwa nasararki ita ce nasarata. Duk wani abu mai daɗi da zafi da wuya ake samunsa. Misali, ki duba zuma. Yanzu ki faɗa min ya kike ji. Kar ki taɓa sakaci ko ja da baya a soyayyar Abdulmalik. Ki sa wuta.
Shi so halitta ne.
Abdul.
Na'am baba.
Dan Allah dan Annabi zan tambaye ka.
To baba.
Dan Allah, duk duniya yanzu kana da wacce tafi ni?
A'a baba, a'a babu.
Ka gani babu kamar ni. Abdul, na dinga maganan nan, na dinga maganan nan. Kai, Abdul, na jin baka da lafiya. Au, abun ma dariya ya baka?
Allah baba, ni lafiya ta kalau. Normal nake, ba abin da yake damuna ne.
Lafiya kalau Abdul, amma kullum nake maka maganan aure, nake ta yin magana auren nan, mun yi zama na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku. Ai ina jin yau ma shine na 10 ko?
Ki yi haƙuri. Lokaci ne insha Allah, wani ɗan lokaci za ki ji labarin komai, zan zo na sanar da ke ga abin da yake tafiya.
To Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Amma Abdul, ba na jin daɗi da baka da auren nan. Wallahi yanzu wani lokacin ko cikin taro na je, wallahi kunya nake ji a ce ina da saurayi kamar kai baka da mata. Ai wannan abun kunya ne.
Gaskiya.
Ko da yake dan baka zo da bane. Wallahi da ne kana da shekara 15, wallahi zan kukuta maka aure.
To ki haƙuri insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe.
Dan zamani ya zo yanzu ne. Sai in ta kallon ka kana ta tafiya kafi ni tsawo. Ba mu damu ba.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Ya haƙuri da Allah, sannu da wannan lokaci baiwa Allah.
Yawa, sannu.
Dan dakata da Allah. Ji?
Bawan Allah, lafiya?
Lafiya ƙalau 'yan mata. Ba sunana haka ba, sunana Aiman. Ba zan ɓoye miki ba. Tunda na ganki na ji a cikin raina cewa ya kamata ki zama mata a gare ni.
Ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Ba zan so ka shiga matsala daga zuwanka ba. Suna na gobara, kuma duk wanda ya kusance ni ƙona shi nake. Na roƙe ka, ka tafi tun kafin na ƙona ka.
Ba zan iya ba. Wataƙil dalilina ne zan zame miki ruwa ko kuma ci ruwan da zai zo ya kashe wannan gobarar da ke faɗi. Zan iya zama dalilin da zaki fita daga cikin halin da kike ciki yanzu.
Ba za ka iya ba, ka je abinka kawai don Allah.
To duniya kenan bata san gwani ne ba, mara juriya bar shi.
Allah mai iko, Allah mai halitta. Oh, ce kuma ita irin wannan yarinyar da Allah ya halitta haka. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Amma kuma me dalilin ta na cewa ita ba za ta iya ta'ammali da samari ba? Gaskiya kam, wato to ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan iya haƙura da wannan yarinyar ba. Domin gaskiya fi sabila wannan yarinyar ita za ta zama cikon numfashi.
Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne, waye kanka ne bai ɗau hukunci ba. To duniya kenan bata san gwani ne ba, mara juriya bar shi.
Bai gane hanya ba, kan suwa na ɗoki ba a san dalili ba.
Abokina, wannan yarinya ta fiye shi ji da kai, amma kuma tana ɗan burge ni. Saboda yau in ka ganta da farar mota, gobe da baka za ka ganta.
Ah, mutumi na baka da labari ne?
Na me kuma?
Baka san waye babanta ba?
Waye?
Shine kwamishina fa mai ji da kanshi na gama, akwai kuɗi a hannunsa.
Kwamishina fa?
Take yadda take so wallahi garin.
A ba da
Me na ku a ciki? Bakin ciki kuke?
Bakin cikin me kuma? Ke
Saboda ita tana hawa motoci, ku ba ku hawa motoci?
Wallahi wannan takalmin daga boutique na siye sa. Na rantse da kai, wannan takalmin ₦5,000 na siye ta, in gaya maka.
Ka ji ba abokina, takalmin masu ban ruwan.
Ai dai magana.
Na ce ki daina bibiya ta, na ce ba na son ki, dole ne?
Ni kuma wallahi ba zan daina bibiyar ka ba, wallahi ba zan daina bibiyar ka da rayuwar ka ba, wallahi ban ga abin da zai hana in daina bibiyar ka ba.
Wallahi tallahi ba za ki taɓa samu na ba, don haka ne miki nisa.
Ai ko bibiyar ka yanzu na fara, dan har abadan abadina ba zan daina bibiyar ka ba, kuma duk inda ka je a doron duniyan nan ina tare da kai.
To shikenan, ki ci gaba, ni da ke mu zuba mu gani. Ni da ke shege kan fasa.
Masoyi na kenan. Ai bari ka ji in gaya maka. Ni cingance wallahi in na makale maka asuma sai dai a maka aski.
Iska na wahalar da mai kayan kara kawai.
Masoyina, ai kullum ina tare da kai.